Cikakken bayani akan menene fibroid da kuma maganin cutar fibroid, wanda da Hausa zan iya bayyana shi akan ƙarin mahaifa ko curin nama a mahaifar mata da kuma hanyar magance shi. Za ku saurari wannan bayani ne daga ƙaramin ɗalibinku, almajirinku, kuma shugaban cibiyar magani a gonar yaro, Abdurrashid Adam Ahmad Ɗanbaiwa. Cutar fibroid wata matsala ce a mahaifar mace, wato wani yanayi ne da wani curin nama ko in ce ƙululu yake fitowa kuma yana girma a hankali a mahaifar mace. Haka zalika mafi yawan nau'in fibroid da ake samu baya da alaƙa da ciwon daji, wato kansa. Shi ne wanda a turance za mu iya cewa benign non-cancerous. Baya ga haka, wasu matan sukan samu wannan matsala ta fibroid tun daga lokacin shekarunsu na samun haihuwa, wato daga shekara 16 zuwa shekara 45. Alamomin cutar fibroid. Wasu daga cikin alamomin sun haɗa da: na farko, zubar jinin al'ada na tsawon lokaci. Na biyu, zubar jini baƙi a lokuta ko tsakanin lokutan haila. Na uku, ciwon ƙugu, wato kwankwaso kenan, saboda ƙululun yana danne wani sashen jiki a cikin mahaifa. Na huɗu, yawan fitsari. Na biyar, ciwon baya daga ƙasan baya. Na shida, jin zafi ko ciwo lokacin yin jima'i. Na bakwai, rashin jini saboda yawan zubar jini. Na takwas, rashin jin daɗi a mara, musamman saboda girman ƙululun a ciki. Na tara, basir mai sa tsugunno a bayi saboda rashin fitar bahaya. Na 10, ciwon ƙafa. Na 11, girman ciki kamar mace tana da juna biyu amma ba juna biyu ba ne, musamman idan fibroid ɗin ya girma. Har ma wasu sukan je gun malamai a ɗauka tana da kwancaccen ciki ne, ko a ce jifa ne, ko a ce ajiyan ciki. To a dinga zuwa asibiti ana gwaji saboda a gano menene matsalan mutum. Wasu matsalolin da fibroid yake haddasawa: na farko, matsala lokacin naƙuda. Na biyu, matsala yayin fama da juna biyu. Na uku, matsalar rashin samun juna biyun kanta, rashin ɗaukar ciki ga mace saboda ƙululin ya toshe ko in ce ya danne wani ɓangaren mahaifa ta yadda ba dama ciki ya shiga. Na huɗu, yawan ɓari ko zubewar ciki. To a nan dai iyaye mata, yayyena mata da kuma ƙannena da aunties ɗina, yana da matuƙar ainihin wato mahimmanci ga duk mai jin ɗaya ko fiye daga cikin waɗannan matsalolin da na faɗa da ta yi maza ta je asibiti domin a bincika ko kina da matsalar fibroid. Idan kuma kin riga kin sani, to sai ki nemi magani. Abin da ake ko kuma ce abin da yake kawo matsalar fibroid, har yanzu dai masana ilimi a fannin lafiya na zamani na ƙoƙarin fahimtar cikakken dalilin da ya sa ake samun cutar fibroid. Sai dai an gano cewa yawan sinadarin estrogen a lokacin shekarun da mace ke iya samun haihuwa yana da nasaba da lokacin da mata ke samun matsalan fibroid. Daga shekara 16 zuwa shekara 50 shine lokacin da sinadarin ya fi yawa a cikin jinin mace. Bari in muku bayani kan shi ainihin wato estrogen ɗin. Idan aka ce estrogen, estrogen ɗaya ne daga cikin manyan sinadaran jikin mace, wato sinadari ne na jinsin mace da ke tafiyar da girman jikin mace, rayuwarta da kuma mahaifarta da yanayin halittar da ya shafi jima'i. A lokacin da balaga ta zo mata, sinadarin na taimakawa ya sa nonuwa da gashin mara da hammata su fito, kuma shi ne ke saka sha'awa ko yawan sha'awa ga mace idan ya yi yawa. A lokacin balaga, ƙwayayen mahaifa wanda ake kiransu ovaries da turanci za su fara samar da sinadarin. Za a iya kiran estrogen da suna maƙerin 'yan mata ko takin mata, domin kuwa shi ne ke taimakawa wajen sauye-sauyen halittar jikin mace yayin da take girma. A taƙaice, Estrogen shine sinadarin da fibroid suka dogara da shi domin samun daɗa girma a mahaifa, wato zan iya kiran shi fibroid ɗin shi kanshi. Fibroid zai ci gaba da girma har sai lokacin da mace ta bar yin al'ada saboda girma, wanda a turance ana kiran shi menopause suke kiran shi. Daga nan sai ya fara ainihin wato ƙanƙancewa. Fibroid, ko in ce tsuron mahaifa, uterus, wannan wani tsiro ne da kan fito a jikin mahaifar mace inda jariri ke zama ya rayu lokacin goyon ciki. Tsiro na iya kasancewa a kowane sashi na cikin mahaifa kamar yadda kuke gani ko kuma kuke jin labari. Menene yake kawo fibroid? Babu takamaimai abin da aka san yana jawo shi, domin ɓangaren da ya so fitowa kurin ake gani ya fara tsirowa, yana girma shi a karan kansa. Sai dai hakan bai faruwa sai jikin mata ko jikin matan da jikinsu ke fitar da sinadarin estrogen da progesterone da yawa. Sannan yana kama matan da ke ainihin wato cikin lokacin hayayyafa, wato bearing age, daga shekara kamar 15 zuwa 46. Alamomin fibroid, alamomin sun ƙunshi na farko ganin fitar jinin haila da yawa, na biyu nauyin bayan gida wajen tsuguno ana yi da kyar, na uku yawan fitsari, na huɗu ciwon baya ko ciwon ƙafafu, na biyar zafin fitsari a riƙa yin shi yana fita a wahalce, na shida ciwon ƙugu ko Kwankwaso, na bakwai a ga jinin haila ya ci gaba da zuwa fiye da sati ko fiye da yadda aka saba gani, na takwas ciwon mara akai-akai tare da cewa an san ba lokacin zuwan jinin al'adan ba ne, na tara jinkirin haihuwa, na 10 yawan ɓari, na 11 jin zafi yayin saduwa wato jima'i. Shawara: hakika duba da duk waɗancan alamomin ya kamata a fahimci lalle akwai level ɗin da in yayi, in dai har ya kai, matsalolin da macen za ta ke fuskanta ba za ta iya jurewa ba. Don haka akan duba a asibiti a ga a wane ɓangare ya fito a jikin mahaifa ɗin da yanayinsa. Lalle duk macen da ke fuskantar ainihin wato da yawa daga alamomin da na lissafa, kar ta yi wasa da lafiya, ta je a duba ta. Idan an taɓa duba ta an tabbatar tana da shi, to zama haka fa bai dace ba, domin da yawa baya barin ciki ya zauna jikin mace. Ko da an samu ya shiga to zai zube. Ga yawan ciwon ciki, sannan fitar jinin al'ada da yawa kan iya sawa ta rasa jini, ta haɗu da ainihin wato cutar anemia, wato ƙarancin jini. Maganin matsalar: akwai magani da suke bayarwa a asibiti domin jiki ya rage fitar da sinadarin da ke girmansa, da ke sa girman shi ainihin wato shi fibroid ɗin, wato estrogen da progesterone. In dai zai motse, in dai har zai motse, to fa sai dai maganin, sai dai shi ainihin wato maganin baya wadatar da fibroid ɗin ya motse. Yakan haifar wa mace da complications na bushewar gaba, domin sinadarin da jikin shi ainihin wato sinadarin da jikin ya daina samarwa na da mahimmanci. Shi wannan sinadarin yana kuma haddasa daina ganin jinin al'ada sam, yana kuma iya haddasa ainihin wato zagwanyewar ɓargon jiki, ya zamto ta riƙa jin ƙafafunta kamar ba nata ba, ƙafanta na mutuwa ko suna ciwo, abu kaɗan na iya sa ta karye, wanda a turanci ake cewa osteoporosis. To mafitar da yawanci gaskiya bai wuce surgery, wato tiyata. Wannan fa a likitance kenan na zamani, asibiti. Sannan in aiki ya kama, ai shi ma ya bambanta. Akwai wanda in gefen fibroid ɗin yake ake iya yanka, wato saman marar mace kaɗan, a yi amfani da device a soki jikin fibroid ɗin domin sa shi ya motsi, ko ta hanyar datse jijiyoyin jinin da ke zuwa ma fibroid ɗin.
Ko ta hanyar yin aiki cikin mahaifar a cire fibroids ɗin. Amma sahihiyar hanyar rabuwa da shi ɗungurungum a likitance shine ta hanyar cire mahaifar mace baki ɗaya. Amma a ilimin likitocin zamani fa nake magana. A to, kada ce malam ya sa a je a cire mahaifa. Mu a Islam akwai hanyoyi da dama da za ta warke gaba ɗaya ta rabu da shi ba tare da an mata ma tiyata ba. To tiyata wannan in mace na da son haihuwa, ta tara 'ya'ya, ko in ma bata taɓa haihuwa ba, kin ga ba zaɓi ba ne, sai dai abu sauran hanyoyin. Sannan fibroid a karan kansa yake fitowa, musamman in jikin mace na samar da sinadarin estrogen da ainihin wato progesterone, inda yana samar da su sosai. Don haka ainihin wato shi wannan benign na kansa, ina fata an gane. Don haka benign ne, ba kansa ba ne, ba asalin kansa ba ne da ake tunani. Don wasu suna cewa wai dajin mahaifa, to gaskiya ba shi ba ne. Amma kuma daga baya kan iya haifar da mummunan illa wacce kan ainihin wato kan iya taimakawa cervix cancer samun damar kama mace. Allah da ya sauwaƙe. To ni a nan zan bayar da fatawa ta magungunan musulunci wanda da izinin Allah an yi amfani da shi ana iya dacewa. A nemi waɗannan abubuwan da dan lissafo kamar haka. A nemi asalin furen albabunaj, asalin furen albabunaj. A nemi asalin 'ya'yan habbatu sauda. Furen albabunaj ya kai cikin babban cokali 10, sai 'ya'yan habbatu sauda cikin babban cokali 5, sai asalin 'ya'yan hulba cikin babban cokali 5, dammul akhwan ya kai dunkulen hannu, sai asalin itacen sazabu shi ma a daka shi yawansa ya kai cokali 5, sai a nemi 'ya'yan kharfis, za a gan shi ƙananu ƙananu, shi ma kharfis duk a Islamic chemist za a samu waɗannan abubuwan, cokali 5, babban cokali. Sai a nemi asalin garin tafarnuwa na gaskiya ya kai cokali 5, sai a nemi asalin garin ganyen zaitun ya kai cokali 5, sai a nemi asalin garin 'ya'yan yansun ya kai cokali 5, sai a nemi asalin garin girfa ya kai cokali 5. A gauraye waɗannan abubuwan wuri guda, in an dake su, su haɗe da juna su ba da kala ɗaya. Sai wannan marar lafiyan ta dinga amfani da shi ta hanyar dafawa, tana sa zuma ta gaskiya kamar shayi ana sha. Da safe kan a ci komai ta sha, da rana in ta ci abinci ta dafa ta sha, da daddare in za a kwanta a dafa a sha, sau 3 a rana kullum. In Allah yadda, in dai ta samu cikakkun sati 3 tana amfani da wannan magani da na faɗa, to in dai fibroid ne ko matsalolin mahaifa, da izinin Allah za ta warke har abada ba tare da an yi mata tiyata ba. Wannan saƙo yana zuwa muku daga cibiyar ba da magungunan musulunci da gargajiya ta Magani a Gonar Yaro, daga bakin shugaban cibiyar kuma almajirin almajirinku Abdurrashid Adam Ahmad Ɗanbaiwa. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan wasu matsalolin da ba wannan ba, ana iya tuntuɓa ta ta lambar waya kamar haka: 08060606050. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.